To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Amurka ta yi kira ga ƙasar Koriya ta Arewa da ta daina ci gaba da aikata duk wani abu da ka iya haifar da tashin tashina. Wani jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane tara aka kashe, wasu 75 suka jikata a birnin Khan Yunis. Dakarun Ukraine na ci gaba da kicikicin kare kansu daga mamayar Rasha da 'yan makaman roka da almubasarai da suka rage musu.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani kamfanin ƙasar Kenya ya fara ƙera wasu kekuna masu amfani da lantarki don amfani da su a birane a yankin kudu da hamadar Sahara. Sannan za ku ji hira ta musamman da Muryar Amurka ta yi da Inna Galadima, mace ta farko da aka zaɓa a matsayin shugabar ƙaramar hukuma a jihar Borno. To ko menene babban burinta?
Burina shine in ga cewa ilimi ya bunƙasa a ƙasa. Ilimi shine mabuɗin any development na wannan na jiha.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Domin Iyali, wanda ya tattauna akan ƙalubalen da mata masu sana'a suka fuskanta a shekarar da ta gabata a ƙasar Ghana. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Amurka ta yi kira ga ƙasar Koriya ta Arewa da ta daina ci gaba da aikata duk wani abu da ka iya haifar da tashin tashina, ta koma ga tafarkin diplomasiyya, bayan da Koriya ta Arewan ta haɓa makamai masu linzami da dama cikin ruwa da ke daura da yankin yammaci a jiya Laraba. Mataimakin kakakin ma'aikatar cikin gidan Amurka Vedant Patel ya shaida wa Muryar Amurka a yayin wata ganawa da manema labarai a ranar Laraba cewa suna ganin wannan take-taken a matsayin lamari mai haɗarin gaske, duk da yake ya ce komai akan yadda Amurkan ke ɗauka take-taken na Koriya ta Arewa. Kaddamar da harin makami mai linzami na baya-bayan nan ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da Pyongyang ta gwada wani babban makami mai linzami mai cin matsakaicin zango da ke ɗauke da babban na'urar goshin jirgin yaƙin cikin ruwa da ya ratsa tsakanin daular Korean da Japan. Patel ya kara da cewa ba mu da wani mugun nufi tsakaninmu da ƙasar ta Koriya, kuma ƙofar mu na ci gaba da kasancewa a buɗe ga tafarkin diflomasiyya ba tare da wani sharaɗi ba. Wani jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane tara aka kashe, wasu 75 suka jikkata a birnin Khan Yunis a jiya Laraba, yayin da wani makami da aka cillo ya fada kan wata cibiyar bayar da horo ta Majalisar Ɗinkin Duniya inda aka tsugunar da wasu Falasɗinawa su 800 da aka ɗaiɗaita da ke wato da aka ɗaiɗaita da ke a yankin kudancin birnin Gaza. An ba da rahoton yadda dakarun Isra'ila ke nausawa cikin birnin a wata na huɗu na yaƙin da suke yi da dakarun Hamas. Jami'an Palestine sun ce dakarun Isra'ila sun katse hanyar shiga muhimman asibitoci da ke kudancin birnin Gaza, wadda kuma ta kasance babbar hanya da dubban ɗaruruwan mutane ke bi suna arcewa faɗan da ake yi a yankin tsakiya da arewacin Gaza, suna neman mafaka a birnin na Khan Yunis. Falasɗinawa sun riƙa nuna faifan bidiyo da ke nuna baƙin hayaƙi ya tarnaƙe sararin samaniya daga cibiyar baya da horon ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke kula da ita ƙarƙashin ƙungiyar UNRWA mai samar da agaji ga Falasɗinawa. Amurka, wadda ta kasance babba abokiyar Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas, ta yi Allah wadai da harin na baya-bayan nan da ya kashe fararen hula, inda ma'aikatar cikin gida ta ce ko da wasa ba za ta amince da harin da aka kai ga ginin na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin na Khan Yunis. A yayin da dakarun Ukraine ke kicikicin ci gaba da kare kansu daga mamayar Rasha da 'yan makaman roka da alburusan da suka rage musu, wasu magoya bayan su na ganin cewa gwamnatin Biden ba za ta rasa yin wani katabus ba na samarwa Ukraine ɗin ƙarin makamai ba tare da dogon zaman jiran amincewar majalisa ba. Bukatar da gwamnatin Biden ta miƙa ga majalisar na dala biliyan 61.4 a wani sabon tallafi ga soji da batun siyasa ya yi madabaibayi a majalisar wakilai, lamarin da 'yan jam'iyyar Republican suka danganta da buƙatar su ta neman sabbin tsauraran matakai akan bakin haure da masu neman mafaka daga kan iyakar kudancin Amurka.
To sai dai wasu masu mara baya ga muradun na Ukraine sun ankarar da cewa gwamnatin na da wani kwantan kuduri da aka amince da shi a can baya na kuɗi dala biliyan 4.2 na tallafin makamai ga Ukraine. Sai dai ana ganin muddin majalisar bata amince da wani sabon kudirin ba, zai yi wuya a samu kuɗi a lalita Amurka na kayan yaƙin tallafin soji, lamarin da zai haifar da shakku ga shirin Amurka na kai tallafin soji akan kowane irin rikici da ka iya faruwa a duniya kamar su Taiwan. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ake ƙara nuna damuwa kan hayaƙi mai gurɓata muhalli da masana suka ce yana haddasa sauyin yanayi, wani kamfanin ƙasar Kenya ya fara ƙera wasu kekuna masu amfani da lantarki don amfani da su a birane da a yankin kudu da hamadar Sahara. Fannin na sufuri dai na taka muhimmiyar rawa wajen rage hayaƙi mai gurɓata muhalli da kuma magance illar ɗumamar yanayi. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton Juma Majanga daga birnin Nairobi.
Patrick Ambasu yana aikin rarraba kayayyaki ne a unguwar Hurlingham da ke birnin Nairobi. Kwanan nan ya sauya daga amfani da babur zuwa keken lantarki. Mahaifi ne ga 'ya'ya takwas. Ya ce keken ba kawai yana inganta yanayin aikinsa ba ne kaɗai, har ma ya ƙara masa samun kuɗin shiga.
Baiskeli ya electric imekuja kurahisisha.
Kekunan wutar lantarki sun samar da sauƙi wajen isar da kayayyaki da kuma harkar sufuri. Ya rage kuɗin da ake kashewa wajen sayan man fetur ɗin da ake zuba babura. Keken yana da gudu kuma yana zuwa ko'ina, har ma wuraren da babura ba sa iya shiga.
Mtu wa baiskeli electric ni haraka na inaingia mahali popote.
Aikin rarraba kayayyaki a babura da ake kira boda-boda ya zama ruwan dare a Kenya. A shekarar ta gabata ne wani kamfani na ƙasar Kenya da Holland, EB Africa, ya fara sayar da kekunan lantarki da dakon kaya a ƙasashen Kenya da Uganda da kuma Rwanda domin jigilar kayayyaki da zirga-zirga. A Kenya, kekunan suna da tsada tsakanin dala 580 zuwa 740. Kamfanin EB ya ce sama da mahaya 800 a Nairobi sun sauya zuwa amfani da kekunan a yanzu. Shugaban kamfanin Steven Daham ya ce manufar ita ce hanzarta tsabtace sufuri a yankin kudu da hamadar Sahara domin samun kuɗaɗen shiga da kuma rage gurɓata muhalli ta hanyar hayaki.
What we see is that the earning potential of the people who do last mile deliveries, especially boda, as you know, it's quite expensive to operate a boda when you think about fuel, maintenance, and electric bicycle is 2 to 3 times more affordable.
Abin da muke gani shine samun kuɗin shiga ga mutanen da ke aikin raba kayayyaki, musamman akan babura, ya yi ƙasa sosai. Abu ne mai tsada sosai a sarrafa babura a lokacin da ake tunanin man fetur da gyara.
So we source or we solve the problem of
Kuma keken lantarki ya fi arha sau biyu zuwa uku. Don haka mun gano sauƙi a fannin rarraba kayayyaki, amma kuma ba shakka muna ba da gudunmawa wajen tsabtace birane.
the challenges around last mile deliveries.
Biranen da za a iya rayuwa saboda babu gurɓataccen hayaƙi na carbon idan aka duba kekunan lantarki.
But also, of course, we contribute to cleaner cities, more livable cities, because there are no carbon emissions when you think about electric bicycles.
Kekunan lantarki waɗanda ake ƙera su kuma a haɗa su a Kenya suna da batar tare da injin da yake juya feda. Suna da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin sa'a.
We recommend for riders to bring their bikes for service after 800 kilometers ride.
Muna ba da shawarar masu kekuna duk bayan tafiyar kilomita 800 su kai su zuwa sabis.
So that's where we can see if the brakes are adjustment, if the gears properly, and if the motor runs according to the way it's supposed to.
Don haka a nan ne za mu iya ganin ko birki yana buƙatar a daidaita shi, ko idan sauran na'urorin suna aiki yadda ya kamata. Yayin da biranen Afirka ke ci gaba da bunƙasa, Bandaham na Ibi ya ce samar da hanyoyin kekuna akan tituna da sauran ababen more rayuwa na sufuri zai zama mabuɗin bunƙasa, wanda zai haifar da fa'idoji masu yawa.
We want to have 1 million bicycles on the road, and through having so many bicycles, impact on carbon emissions is big.
Muna son samar da kekuna miliyan 1 akan tituna, kuma ta hanyar samun kekuna da yawa, tasirin gurɓatacce iskar carbon yana da girma.
6.5 million kilograms of carbon are going to the road.
Za mu samu damar gujewa gurɓatacce iskar carbon har kilogiram miliyan 6.5.
And on top of that, there's also economic benefits.
Amma akan haka akwai fa'idojin tattalin arziki. Saboda za mu samar da ayyukan yi sama da 200,000 sakamakon samun kekuna masu yawa akan tituna.
Because we're going to create more than 200,000 jobs as a consequence of having so many bikes on the road.
Masana sun ce yunkurin komawa amfani da sufuri masu aiki da lantarki a duniya yana da muhimmanci don rage sauyin yanayi. Kuma yayin da masu amfani da kekunan lantarki a Afirka kamar su Ambasu za su iya samun fa'idoji, har yanzu akwai ƙalubalen ababen more rayuwa.
Madalla a gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya fassara rahoton Juma Majanga. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
A jiya Laraba ne Iran ta ce a shirye take ta taimaka ma Nijar shawo kan matsalolin takunkuman da ƙasashen duniya suka kakaba mata, a ƙoƙarin da Tehran ɗin ke yi na rage kaɗaicin da ke fama da shi ta hanyar ƙulla ƙawance da ƙasashen Afirka. Mataimakin shugaban ƙasar Iran na farko Muhammad Mokhber ya ce ƙasar shi ta yi Allah wadai da takunkuman na rashin imani da aka kakaba wa Nijar a yayin wata ganawa da Prime Minister Nijar ɗin Ali Mohamed Lamine Zeine. Ita ma Iran ɗin na fama da irin nata takunkuman da ƙasashen duniya suka lafta mata tun bayan juyin juya halin musuluncin ƙasar na shekarar ta 1979, duk da dai ta yi nasarar samun hanyoyin tsallake wasu daga ciki. Tehran ta jima ƙarƙashin takunkuman Amurka tun bayan janyewar Washington a shekarar 2018 daga doguwar yarjejeniyar makamin nukiliya da ta samar da sassauci ga takunkuman da aka azawa Iran bisa amincewarta na dakatar da ayyukan makamashin nukiliya. Nijar dai ta kasance kan gaggan takunkuman kare tattalin arziki da ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ƙaƙaba mata bayan da sojoji suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a watan Yulin bara. Alamu sun nuna cewa maza ne za su mamaye zaɓen da ake shirin yi a watan gobe a ƙasar Indonesia, duk da dai akwai tsirarun mata da ke ƙoƙarin taka irin tasu rawar a fagen siyasar ƙasar da tuni maza 'yan boko suka mamaye. Mutane fiye da miliyan 2 ne ake a ƙasar ake sa ran su cancanci kada ƙuri'a a zaɓen na ranar 14 ga watan Fabrairu, wanda sama kaɗan daga rabin adadin mata ne, duk kuwa da cewa ba su da wani wakilcin a zo a gani a majalisa, cewar hukumar zaɓe na ƙasar. 'Yar takarar majalisar wakilai Lingga Parmesi ta shaida a kafar labaran AFP a garin Klaten da take matakara cewa akwai jajirtattun mata da dama da za su iya taka rawar a zuwa gani a fagen siyasa, amma jama'a da dama na kallon matan a matsayin masu rauni da ba su cancanci shugabanci ba. Klaten Liga mai shekaru 37 a duniya ta ce wannan shine gaskiyar lamari, musamman ma a yankunan karkara.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, a karan farko an zaɓi mace a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Inna Galadima ta jam'iyyar APC, wacce ta samu wannan nasara a ƙaramar hukumar Jere, ta ce babban burinta shine ganin an inganta fannin ilimi da noma da kuma taimakawa mata da matasa, kamar yadda za ku ji a hirar da wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad ta yi da ita.
Alhamdulillah, yau da a ce ta mace ita ce ta fari a elected position na karamar hukuma, to ba wannan alfahari ne ga mata gaba ɗaya. Kuma insha Allahu na yi alkawari cewa ba za mu sa mata kunya ba, ba za mu sa APC kunya ba, ba za mu sa shugabannin mu kunya ba. Yadda aka ba mu trust ɗin nan, insha Allahu za mu delivering, because mu mata muna da tausayi, kuma mu mata muna da zan ce in mun ce za mu yi abu za mu yi. In Allah yadda Allah ya wuce mana gaba, Allah yadda za mu yi delivering dividend of democracy to the good people of Jere, insha Allah.
Irin gwagwarmaya kika yi kafin ki kai ga wannan nasara?
To alhamdulillahi, muna cikin political arena tun 2003. Na fara daga personal assistant na matan governor, Her Excellency Hajiya Fatima Ali Sharif, har na zo ga advisor na His Excellency Senator Ali Modu Sheriff, na zo three time commissioner a shugabancin Senator Kashim Shettima lokacin da yake governor. Na yi three times commissioner, na yi commissioner na mata, na yi commissioner na agriculture, na yi commissioner na youth poverty alleviation and youth empowerment. Kuma a wannan administration na His Excellency Professor Babagana Umara Zulum, first tenure shi ne special advisor na women affairs for 4 years, alhamdulillah. So wannan in kin tara gaba ɗaya, ai mun yi ayyuka da yawa.
Da ya kasance cewa jama'a sun san da wannan ayyukan da muka yi a ƙarƙashin shugabancin leaders mu gaba ɗaya.
Akwai wani buri da kike son cimmawa ne da ya ingiza ki kika tsaya takarar wannan kujera?
Burina shine in ga cewa ilimi ya bunƙasa a ƙasa. Ilimi shine mabuɗin any development na wannan na jiha. So saboda haka za mu ba da emphasis sosai akan education, kuma insha Allah za mu ba da emphasis sosai akan youth and women empowerment da kuma agriculture insha Allah. Wannan kuma duk His Excellency Senator, His Excellency Engineer Professor Babagana Umara Zulum yana yin wannan abin duka, amma in Allah yadda za mu mara mishi baya mu ci gaba da wannan gwagwarmayan Allah yadda.
Wani albishir kike da shi ga mutanen karamar hukumar Jere da ma musamman ma mata da ƙananan yara?
Abin da nake so in faɗa kawai dai shine insha Allah ba za mu abin nan, will not relent, wato ba za mu ƙasar gwiwa ba, za mu yi abin da ya kamata mu yi gaba ɗayan Allah da ba za mu sa, tun da ni ne na mace a cikin 27 local government gaba ɗaya, ba zan sa mata kunya ba, ba zan sa party na kunya ba. Insha Allahu, da yardan Allah za mu yi delivering abin da ya kamata mu yi delivering Allah yadda.
Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta ne a lokacin?
Alhamdulillah, ba wani ƙalubale, wallahi ba wani ƙalubale da na fuskanta because na samu support na jama'a na 100%, na samu support na elders ina 100%, na samu support uwa uba na party na. Party na ta goya mun baya sosai sosai na muka samu wannan nasarar. Wallahi ban samu ƙalubale ko na kaɗan ba. A taya mu da addu'a insha Allahu, a taya mu da addu'a so that mu samu mu yi delivering ma mutanenmu in Allah yadda.
A gaida Husaina Muhammad da ta yi hirar. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a koda yaushe za a iya jin mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kamar sauran ƙasashen nahiyar Afirka, mata a ƙasar Ghana suna nuna hazaƙa sosai a fannin sana'a da neman abin kai. Sai dai sun bayyana cewa sun ɗanɗana kudarsu a shekara da ta gabata. Wakiliyar Hawwawu Abdulkarim ta nemi sanin matakan da suke gani gwamnatin ƙasar za ta iya ɗauka a wannan shekara domin inganta rayuwar iyali da ci gaban al'umma. Sai matan da suka hada da 'yan kasuwa Hannatu Mahmud da Sumayya Zakariya da kuma wata jami'a da ke aiki a ofishin ba da lasisin mota suka bayyana cewa.
Yanzu mata suna son makeup, dinki, fashion, dunki kenan, fashion, aha. Isa in dai aka yi aka buɗe irin babban wuri haka, an zuba machines, akwai kwararru, aka a samu a employ mata without maybe ba wani huge amount of kuɗi ba, kadan dai so ka samu kai ma you should keep yourself busy, cause in kai ka koyi wani abu, in kai ka pass out, kai kuma ka je ka buɗe shago, ka employ wani.
Kaɗan dai. Ayyuka dai kamar makeup, dinki, ga sunan dai.
Makeup hakan ga, dinki, Maybe government kuma ya ce ya sase, maybe in machines ne, in brushes and makeup ne, masifin kiso ne, you'd have to maybe pay something small ka zo ka koyo. In kai maka pass, ka je ka buɗe shago, kai maka kawo wani. So wannan kadan kadan na ya help a lot, ya bar a bar irin yawon banza, ana bin maza ana kwana da su don ka samu wani abu kadan zo kana.
Taimaka mama. To su matan da ke kasuwa kuma fa, su tududu jallin ta bai wuce $10, $20, $50 ba. Ya da yi gwamnati ya taimaka musu?
Ya kamata government ya duba matan da suke da ƙoƙarin nema, ya iya ya ba su in the form of loan, loan da ba interest, an interest free loan.
To abadan ba su
Bai bar interest free loan, which means ba interest kan kuɗin nan dai da a baka kai aiki da shi.
wanda ba wani riba zai kara
Wani kuma an ya ba su in a form of kayan da suke sayarwa. Misali, suna sayar da kayan shinkafa, mai, kayan konko, an ya ba su wannan kaya, she a ba su yanda da su suna biyan shi in gada, in daily ne, in weekly ne, saboda a ƙarfafa jallin ya zauna.
kaɗan kaɗan.
Aha, kuma ya kamata a waye ma mata kansu because Kana zama abin da kake tunani. In mai shi ko in babar ya ga mahimmancin abin da yake yi ba, aka bar mata su san kamar they are capable of everything, sun iya su yi komai komai da suke son su yi. In suka tashi suka saya, sun iya su yi. Shine a inganta musu ilimin su. Aha. School ya zama, balle Ghana, it's about reading, reading. Me yasa ba introduce aikin hannu kuma cikin school? Saboda coding.